أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 29 ga watan 12, shekara ta 1444 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 17 ga watan 7, shekara ta 2023 miladiya, a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maƙama. Da fatar Allah ka amfanar da mu da abin da za mu yi, kuma Allah ka sa ya zan sanadiyan samun aljanna firdausi gare mu. Karatun da ya gabata muna cikin muƙaddima, inda muka tsaya wala nulja'a ila ma'ziratin an badiratin. Muna roƙon gamdakatar na daga Allah shi sa abin da za mu faɗa ba za a dogarar da mu zuwa ga kawo hanzari an badiratin daga suƙul baki ba. Bayan ya ƙare addu'o'in da yake, ya ce Allahumma ya Allah, fa haƙiƙ, ka tabbatar da hazihil munyata, wannan guri lana gare mu. Wa'anilna, Allah ka samar da mu hazihil bughyata, wannan buƙata. Wala tudhina, Allah kada ka jiyar da mu hantsi mu sha rana, an zillika, daga barin inuwarka. An mujawaza take yi, kada a fitar da mu Allah daga inuwarka zuwa ga rana. As-sabigi, wadda a cikakka, wa asbaga alaikum ni'ama. Wala taj'alna, Allah kada ka sanya mu bugatan, mu zama tsoka abin tauna, lil madigi, ga mai tauna. Wato idan ka zama abin zagi ga mutane, ba rahama ka zanga al'umma ba. Abinda azaman rahama ga al'umma, kada kowa shi halaka saboda kai. Amma meye fa'idar a to a zauna ana ta zagin ka, mutane su halaka sanadiyar ka? Duk wanda ya gibar ka, za a kama ɗibar ayyukan ka miyagu suna komawa garai. Kai ku ana baka alkhairi ne, to yau alkhairi ma ga mutane. To cikin rashin alkhairin ga nasu kuma a koma tahuwa ka zama musiba gare su. To addu'ata mai kyawu, duk mutumin kirki yana da kyau shi lizimce ta, cewa muna roƙon Allah ka tsare kada mu zan musiba sanadiyar mu al'umma ta halaka. Wala taj'alna mudghatan lil madigi. Faqad haqiqa madarna, mun miƙa yadal mas'alati, hannun roƙo, ilaika, zuwa gare ka Allah. Wa bakha'na, mun yi huruci, bil istikanati, da kankantar da kai, fa mastakanu laka, gare ka, wal maskanati, da talauci, ba mu da komi. Wastanzalna, Allah mun nemi saukasuwa kara maka karimcinka aljamma, wanda an mai yawa, yuhibbuna almala hubban jamma, wa fadlaka, da falalaka, allazi amma, wanda yake ya game kowa. Bi dara'ati talabi, lokacin da zaka roki Allah, to ana son ka zo ma Allah da wani abu. Sai ce jal kankantar da kan nema, abin da ni tsani na zuwa ga roƙonka Allah shine tawadu'ina da kankantar da kai. Ka zo walakance, ka durƙusa, ka gurhana gaban mahaliccinka, ka yi biyayya. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Amma ka zo kana kuwa, kuma ka ce addu'a ta ina ladabi? A'a, wanda kuke kira ba kurmana ba, ma ku roƙe shi cikin ladabi da biyayya sai ku samu. Don haka bi dara'ati dalabi, kaga yayi tawassuli da wannan fadancin nashi hay'ar da ya zo ma Allah da ita. Sannan wa bida'atil amali, da jari na guri, ba wasu ayyuka, amma ina da jari, abin da jari na shine guri na kana iya yi. Asa idan ka jinjina, za mu yi bayani ne cikin balaga. Summa, abu na uku shine bitawassuli, Allah na zo maka ina mai neman fadanci wajen biyan buƙatata, bi Muhammadin, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidil bashari, wanda shine shugaban mutane duka, washafi'i, kuma shine mai neman ceto, almushaffa'i, wanda ake ba ceton, fil mahshari, cikin taron alkiyama ko wurin taron alkiyama. Don hashara ya hashuruna, to ana masdari da shi kamar yadda muka yi, ana makani da zamani duka haka aka yi hashuru min zis salasati la yaf'il lahu utibi maf'alin li masdari na ma fihi qad umila. Don haka ga duk sulasin da ba yaf'ilu ba, to in kana son makani da zamani da masdari, to maf'al zaka yi, zaka yi maf'al. Kaga ya hashuru an mudari'i. Don haka in kana son ka ce tarawa, ka ce mahasharan, wurin tarawa mahasharan, lokacin tarawa mahasharan. Washafi'il mushaffa'i fil mahshar, saboda ana laha, ana laha. Alladhi khatamta, wanda ka cika, annabiyina, annabawanka, bihi, da shi.
Wa a'laita, ka ɗaukakar da darajatahu, darajati fi illiyin, wurin da ake tara rayukan muminai. Wa wasaftahu, ka siffanta shi fi kitabika, cikin littafinka al-mubini, wanda a bayyananne. Fa qulta, Allah maɗaukin sarki kace wa anta, alhali kai asdaqul qa'ilina, kai ne mafi gaskiyar masu zance. Kace wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin. Lalle ba mu aiko ka ba kai annabi alaihi salatu wassalam face kana jin kai ga talikai duka. An ce ya fara sa innahu laqawlu rasulin karim, cikin wata nusa za ga ana sata. To sai suka ce ai wannan ta Jibrilu ta. Sai dai aka ce ya koma kawo wannan. An ce to ai ko wannan malamai sun fassara ga Jibril. Don haka an fassara annabi alaihi salatu wassalam shine muka aiko jin kai ga talikai. An fassara Jibrilu ko na ai Jibrilu aka aiko zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam domin rahama ga talikai. Kuma annabi shi ma an aiko shi domin rahama ga talikai. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. An fassara ga annabi alaihi salatu wassalam shi ma ai. Kuma an fassara ga Jibril. Don haka da ya bar wancan duka yana bisa ga babi ne. Yana cikin abin da suka gitta mai. Ka san alkamalu lillahi wahdahu. Sannan malamai masu naƙadu sai sun samu abin da za su yi. Amma dai abin da an makasudi mu samu amfana da abin da a ciki. Allahumma ya Allah fasalli annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, haka nan bisa ga alayi ne alhadina waɗanda ashiryayi, wa ashabihi da sahabbai ne alladhina waɗannan shadu da suka ɗaukakar da addini. Waj'alna, Allah ka sanya mu muttabi'ina, mu zama su biya li hadihi ga shari'a annabi alaihi salatu wassalam, wa hadihim da shari'arsu. Wanfa'na, Allah ka amfana bisa ga dukkanin komi. Haka ake fassarawa. To amma kuma akwai ash-shay'u bi ma'ana sha'in, akwai ash-shay'u bi ma'ana mashi, abin da ake so. To akan komi Allah yake da iko, ko kuma a'a ba wannan fassara ba. Akwai abubuwan da suke suna cikin mustahilat, korarrina. To ita kuma ƙudura ba ta ta'alluki da su. Yanzu samun ɗa ga Allah, iko na tasiri wurin? To kenan ba alaihi ba. Qul ayyu shay'in akbaru shahada? Allah shahidun. Kaga shay'un aka ce, amma sai aka ambaci Allahu cikin shay'un. To ashe lokacin da ku aka ce ala kulli shay'in, sai an toge wasu abubuwa. A'a, bisa ga komi abin da ke iya ɗaukar cikin almumkinatul mutaqabilatu, wujuduna wal adamu sifatu, azminatun amkinatun jihatu, kadhal maqadiru rawasiqatu. Su ake magana. Sai ka ce abin da amfanin ƙudura ta samar da abin da babu, shine amfaninta, ko kuma ta rasar da abin da akwai, shine amfanin iko. In kana da shi ka samu abin da babu, ko akwai abu kana da iko ka gussai. To duk abin da an mustahil ga Allah, ƙudura ta Allah ba ta tasiri wurin, saboda korarre na ga Allah. Da mata, rauni, babu shi. Ikon Allah ba zai samar ma Allah waɗannan ba. Gashi ko da iko. Sannan abin da an wajibi, ƙudura ba ta ta'alluki da shi. Allah ba shi da farko, ƙadimun nan. Ko da amfanin ƙudura ta samar, to ƙudura za ta samar ma Allah alƙidam, rashin farko? Akwai shi, ko da babu harkon. Za ta iya samun mai ƙarshe? Ba za ta yi ba, mustahil. Ita ƙudurar kanta za ta samar ma Allah ƙudura? Wajibul ƙudura na, dole na Allah ya siffantu da kamala. Irada fa, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ko dole muridun na. To gaba ɗaya waɗannan abubuwa da aka sani wajibai ga Allah. Yajibu lillahi alwujudu wal qidam, kazal baqa'u wal ghina al mutlaqu am, wa khulfuhu li khalqihi bila misal, wa wahdatu dhati wa wasfun wal fi'al, wa qudratun iradatun ilmun hayat sam'un kalamun basarun dhi wajibat, wa yastahilu diddu hadhihi sifat ila akhir al abyat. Don haka duk abin da an wajibi ga Allah, ƙudura ba ta shiga nan. Duk abin da ya koru ga Allah, ƙudura ba ta shiga nan. To ina ƙudura ke tasiri? Al-mumkin, abin da ajaiz. Ayi wannan dogo, ayi wannan guntu, ayi wannan fari, ayi wannan baki, ayi wannan mawadaci, ayi wannan talaka, ayi wannan gabas, ayi wannan yamma, ayi wannan dan aljanna, ayi wannan dan wuta. Wa hakaza, nan ƙudura ke iko. Shine ma'ana inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mustasna na akwai abun da ake togiya, alwajib da almustahilat. Wa bil ijabati jadirun. Allah makamanci macancanci kake ga karbawa. Duk ƙarin hadata. Wa ba'du, bayan abin da ya gabata cikin wannan muqaddima, fa innahu, haƙiƙa abin da ash-sha'ani, zikiru ambaton al-maqamati maqamomi.
Abinda yasa aka ambaci wuraren tsayi, saboda mafi yawa abubuwan da masu gudanarwa ke gudanarwa, mafi yawa irin waɗannan masu hikima suna gudanar shi suna tsayi. Sai ka ambaci al-maqamat, wurin tsayi, wurin tsayi, wurin tsayi, jam'u maqamati. Ambatun maqamomi allati ibtada'aha badi'uz zaman, wadda yake badi'uz zamani wa allamatu Hamazan, babban masani na kabilar Hamazan, rahimahullahu, Allah shi jin kai gare shi, ta'ala ya ɗaukaka. To ambatun wannan maƙama qad jara, ya gudana, bi ba'dhi, ay fi ba'dhi andiyati al-adab, cikin sashin majalisu amma na adab, wuraren da ake tattauna wane ne balig, wane ne ablag, wane ne ya san kaza, wane ne ya san kaza. To irin majalis na mallamai kenan, ko sarakuna amma na dori, saboda suna kewaye da malamai kuma su kansu malamai na. Haka majalis nasu ba su finta da irin waɗannan abubuwa masu ban shawa. To wannan ambaton na waccan makama ta badi'uz zamani ya gudana bi ba'd andiyatil adabi, shi al'adab din shi adda sifa, allazi wanda yake rihuhu iska ne, rakadat ta kada ko ta kwanta, zamu ce ta natsu, fi hadha al'asr, cikin wannan zamani. Wai yana nufin adab kasuwa tai ta faɗi, ba shine da daraja ba kamar irin wannan hali da muke ciki. Fi hadha al'asri, sannan masabihuhu fitillunai khabat sun bice. Duk wanda yake masani adab na ba shine mai kima ba, bai haskawa, bai yadawa. An yi lokacin da ko abin da sarakuna ke buƙata, wane ne zai iya gudanar da wani abu mai ban shawa, a yi mai kyauta mai ban shawa. Sai ka ga lokacin nan almajirai suna cikin wadata, yanzu ko an bar su da takardunsu. To tun lokaci ne fa, to auna ga yanzu ha. Wa khabat masabihu. To ita wannan makama ta badi'uz zaman, wanda yake Allamatu Hamazan rahimahullahu ta'ala wa'aza ya jinge na nasha'ata ha kirkirarta. Insha'in wannan makama, wani mutum na zai zo sai ya kama gudanar da wasu amma wasu masu ƙayatarwa, shi ya ƙirƙiri abinai. To shine nasha'ataha. Ya jingina wannan al-insha ila Isa ibn Hisham ila Abil Fath al-Iskandari. To wanda ke muƙabala da Abu Zaidin cikin maqama badi'iyya shine Abul Fath al-Iskandari. Wa riwayataha, ya jingina riwayata ila Isa ibn Hisham, zuwa ga Isa, bai ce majhula ne ba. La yu'rafu, ba a sani ne. Duk yadda kai yi ka sano nana ɗaya sarki da nana ɗaya talaka baka gano su, ga tanata don insha'i na ko kai Musa dan makaranta Musa ba za ka gano shi ba, ga tanata an ka bai, amma kila su baba da adda shekaru suna iya sun san su insha'i. To haka nan suke, babu yadda za a yi ka sano su. Yare na kuma yare daga Allah yake. Dun shi na baka samu ba cikin risala ko wani risala an jingina irin waɗanga abubuwa zuwa ga kurara. Sai ga irin waɗanga nishaɗatu wataran cikin fadar manzanci annabi zai yi irin su. Sai ce tsohuwa ba ta shiga aljanna, sai an maishe ta a yarinya aka nufi da irin waɗannan. Kaga an kauce mu wannan. Ko wani ya zo ya ba da labari na wasu abubuwa masu ƙayatarwa ko makamantansu, yaren kuna, ko haka cikin baituka an kawo yaren kuna, ku riƙe gatantanin ku. Wataran malamai maka cewa a wa yara su don su mallaki yaren su, ba ƙaryata ba, yare Allah ya ƙaddaro da waɗannan abubuwan. Don shi ba a samu sahibin risala guda ba ya jingina mutane zuwa ga sabo akan waɗannan abubuwa, ba ai magana kansu ba. Yaren ku na ku yi ta abin ku, amma an haramta muku ƙarya. Don shi na annabi alaihi salatu wassalam ce inni umazih amma wala aqulu illa haqqa, ina bananci amma ban faɗi sai gaskiya. Don shi na kaga ya ce tsohuwa sai bayanin abin da aka nufi. To don hakan ga wakilahuma majhulun la yu'raf, kuma galibi haka duk insha'i yake. Wanda za a ce ya farar da abu, abinda ake son a isuwa na sako shi ake son a iyar, amma wanda za a jingina zuwa gare shi galibi babu shi. Wa nakiratun, kuma nakirata ko wani daga cikin su la ta ta'arrafu, ba ta zama ma'arifa. Ba ka sanin Abul Fatih, ba ka sanin Isa ibn Hisham. Man wanda isharatuhu da ya dan motsa, al-mas'ud, isharatuhu isharati hukumu hukumci ta. Idan ana fara ta irin wanda a shugaba, sawa'un mawadaci na ko kuma mai mulki na, to akwai lokacin da waɗanda sun ka ɗabi'anci rayuwa da shi sun ka sani akwai abin da ya shi, akwai abin da ya kaso.
Don haka ba sai ya buɗe baki ya ce kaza ba. To hakan ga fada kuma take ta sarakuna. Man isharatu hukumun, wanda ishara ce ma hukunci ta. Don haka zartassuwa za ka yi. Fa ashara, sai ishara, wa da'atuhu, yi mai biyayya, gunmun, riba ta. Yayi ishara, shine al-mas'ud, ila an unshi'a, ya ce to hariri an to an motsa ana labarin adab, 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 adab. Sai ku ce kai, irin wani da an ka ba da labari ne, wani ɗaya cikin mu ke iya gudanar da irin abin da ya gudanar. Don haka wani ya kamata ka shirya mana wasu maqamat irin na Badi'uz Zaman. Yace in ƙage maƙamomi, atlu, in yi kwaikwayo, shine in bi fiha, cikin waɗannan muƙamomi, tilwal badi'i, irin bin tsarin mallam Badi'u. Ima in shirya abubuwa masu ban dariya, masu ƙayatarwa, kuma waɗanda a ƙumshe da fasaha da balaga. Yace amma huwa in lam yudriki dhali'u sha'wa dhali'i, ko da yake adh-dhali'u gurgun jaki, lam yudrik, bai riski sha'awa fagen ad-dhali'i in garman doki, doki mai ƙarfin awazu. Tawadu'i na suna da tawadu'i, bai ce fa'iqatan Alfiyat ibn Mu'di, fa'iqatan Alfiyat ibn Malik, ba gidan nahawu na ba. Maqama wagga ana jeho badi'iyya cikin ta so nawa? Badi'iyya wani lokaci labari yana cikin daɗi ma zai kacewa, amma wannan kowace aka fara zai ƙare, lalle kai ka san ya ƙare, baka buƙatar ƙari gaba. To wannan tafi waccan, amma kaga aka sanya mata albarka saboda tawadu inda ya da biyayya. Fa zakartuhu, don haka sai ni muzakara, tattaunawa da shi wanda ya umurce ni. Nice Allah shi taimake ka, ai min uzuri. Duk mene muzakara da shi akan wannan zance? Bi ma kila, saboda abin da aka faɗa fi man allafa baina kalimatayn. Duk wanda ya ce zai iya ɗaukar zaidun da ja'a ya haɗa tarkibi, shine talifi bainal kalimatayn. Wanda ya ce zai yi magana, to ai in ana ganin mallami na, mutane na ganin kima ta, la Allah kila lokacin tonon asiri ne na yi. In ana ce ma Allah jiƙai, Allah jiƙai, zaman ka. Duk wanda an kai rubutu, ruha kanka asiri. Kana gittawa, kana fara rubutu, za a ɗaukar littafin ka a mai kaca kaca. Ga doktoci nan yanzu yanzu suna jima, ma ka ruha kanka asiri. Mai ma kila yanzu suna sama biro, kuma dole an kuri za ka yi. A ja kuma. Don hakan ga baina kalimataini wa nazama, kuma saboda abin da aka faɗa ga wanda ya tsara baitan, baiti ɗaya, au baitaini, ko kuma baiti biyu. Abin da suka ce, mutum yana cikin ɗiyauci, kana nan zaman kaɗa, matuƙar baka faɗi waƙa ba ko ka tara buga littafi, ka ƙirƙiri littafi. Radda ka fara littafi, to ɗiyaucinka ya jayi ba. Yanzu a samu abin da za a faɗa a kanka, amma ita ja kana fassarawa ya ishe ka. To saboda wannan, wastaqaltu, sai nin nemi a min iqala min hazal maqami, daga wannan matsayi na cewa in yi maqama allazi, wanda alfahamu, lura, ya haru, yana ɗemuwa, fihi, ciki ne. Rubutu insha'i wahala gare su, malamai sun sani, marubuta. Ka zo ka wahala, ka wahala, ka biɗi kalma ta ma da a taqiya. Kuma tare da haka duk wahalar da ka yi, kana iya sati kana neman ka rubuta baiti biyu ko uku wani lokaci. Amma ka taho kuma ukun ga da kai ka zo duk a soke su. Wa yafurudul wahamu, kuma wahami zai yawa. Dan ka tara wani lokaci kai da kanka zaka dawowa da abin a baka takarda da biro, ba kai kai rubutun ba, gyaran da sun kai wallahi kai ma shi zaka yi. Ba zalunta ka sun kai ba, gaskiyarta. Wa kam min aibin qawlan sahihan fa afatuhu min al-fahmi as-saqim. Wani lokaci su adda rauni, amma dai wani lokaci kai da kanka ka faɗi, daga baya sai ka gano kayi kure, kayi kure wuri kaza, kayi kure wuri kaza. Wa yusbaru, kuma a jarrabe ghaurul aqli, zurfin hankali. Za a diba a ga mutum kima tai, kai kanka kuma zaka jarrabe hankalin naka. Wa tatabayyanu qimatul mar'i, sai kimar mutum nan za ta bayyana fil fadli, ga fifiko. Wa yudaru, a mace sahibuhu, ma'abuci wannan insha'in, ila an yakuna, har shi kasance ka hatibi lailin, mai yanga cikin dare. Yau ɗibar itace, ka je ka ɗebo yanga, ka je gona, ko da rana ƙaƙa an hakwashi, za ka iya jefa hannunka sai a sare ka wani ƙwaro wurin nan. Maka za ka ɗauko kalimar da maimakon ta zan sanadiyya a mutuwar sai ta zan sanadiyya a rushe ka. Ka hatibi lailin, yanga ake nufi ba mai huɗu ba. Au jalibi rajulin wa khailin, ko mutum na ya ɗauko ya jagoranci, shine jalib, jawuwa, rajulin dakaru, wa khailin da mahaya.
Ya za a yi a baka yanzu yara 'yan ƙanana suna tafiya ƙasa, sai a gama ka da shanu a ce hagargaɗa su ka kai su wuri guda tare? In ka iza yara gaba, shanu su take. Idan ka bar yara baya, shanu su tsere musu. Gaga ba inda za ka tsira. Jalibi rajulin wa khailin, alkhayl mahaya, rajulin dakaru, jam'u rajil. Wa qalla ya karanta ma ƙwarai, miksarun mai yawan ɗumi, sali mai tsira, kuma ga yawan ɗumi ciki. Ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala kalami mirara. Maka fa idza nadaqta fala takun miksara aw uqila lahu isarun, ko awalwali mai tuba tubai wa ya gare wanda an mai yawan ɗumi, kaga mutane ne mai uzuri da ya faɗi za a ce kai ko dole haka yake yawan ɗumi gare, amma wanda bai yawan ɗumi ko da ya kuri sai haka ai mai uzuri, ya ce ai mai uzuri. To insha Allah, saboda lura da lokaci, sai mu tashi falan ma lam yusif bil iqala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.